Tinubu ya tafi Lagos domin bikin cika shekaru 50 da kafa ƙungiyar ECOWAS. Fiye da mutane 42 sun mutu a wani sabon harin makiyaya a wasu garuruwa da ke a jihar Benue. Daga ƙetare, hukumar harin Isra'ila ya halaka mutane da dama da ke neman mafaka a makaranta a Gaza. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kanmu da kasancewa da kai ta labaran ƙasa da na ƙetare na yau Litinin 28 ga watan Zulƙida 1446 bayan hijirar fiyayyen Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 26 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Sunana Maryam Usman, ga cikakkun labaran. Wata hatsaniya da ta ɓarke a ƙaramar hukumar Rano da ke jihar Kano ta yi sanadiyar mutuwar wani matashi da jikkata wani babban jami'in 'yan sanda na ofishin 'yan sanda na ƙaramar hukumar, al'amarin da ya jawo martani mai ƙarfi daga hukumomin tsaro da kuma masarautar gargajiya. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Dr. Ibrahim Adamu Bakori, ya tabbatar da mutuwar Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da Kuli-Kuli, a lokacin hatsaniyar, ya kuma bayyana cewa baturen 'yan sanda na yankin ya samu raunuka da ƙone ofishin 'yan sanda na Rano.
DPO kira ne ya ce ga abin da ke faruwa. To muna nan muna bibiya abun da abu ya shiga ya zama abu ya zama har rasa rai. To na ga ya dace in rugu in zo in ga abin da ya faru kuma maka ta'aziyya. Muna maka ta'aziyya da masarautarka da duk al'ummar masarautar Rano da wannan rashi da aka yi na wannan matashi kuma wanda yake da rayuwa mai yawa a gaba. To Allah ya kawo ƙarshen rayuwa kuma ta ƙare. Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da Kuli-Kuli, kamar da muka samu bayani.
Da yake mayar da martani, Sarkin Rano Muhammad Isa Umaru ya yi alawadai da faruwar al'amarin, inda kuma ya buƙaci hukumomin tsaro da su tabbatar da cewa an gurfanar da duk wanda aka samu da hannu.
Mun yi ƙoƙarin kwantar da hankalin jama'a a zauna lafiya, ma abun cikin nutsuwa yadda za a bincika a ga yadda al'amura suke. Wannan abu ya faru kamar yadda takardar wakilin rana ya gabatar, ma babu abin da za mu ce sai dai shi wanda ya rasu Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kanin waɗanda suka samu raunuka na addu'a Allah ya ba su lafiya. Girma kwamishina, wannan al'amari da ya faru ba mu ji daɗinsa ba, kuma abu ne da bai taɓa faruwa tarihin wannan masarauta. Kaninmu da jami'an tsaro zama ne na fahimta, zama ne na taimakawa juna.
Sakamakon damuwa da abin da ya faru, shugaban karamar hukumar Rano Naziru Ya'u ya sanar da haramta tseren babura ga matasa a matsayin wani mataki na daƙile faruwar irin wannan rikici a nan gaba.
A madadin karamar hukumar Rano ga iyayen wannan yaro da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara wa rasuwa, dama an ce kowanne dan adam akwai lokacin da yake zuwa daidai lokacin ajalinsa. Illa ci da yawa mutuwa dai guda ɗaya ce, amma sababanta suna da yawa. Shi Allah ya kaddara sababinsa ina ɗaya daga cikin wannan al'amari. Na kuma ƙara kira ga matasa wanda suke ga wannan karamar hukuma da su kiyaye matuƙa da gaske. Ba haka kawai nake zama da jami'an tsaro da duk wani babba a gari a kalli abu a ce a daina shi ba. Duk lokacin da aka kalli abu aka ce wannan abun ba shi da kyau, yana da kyau matasa su yi haƙuri su kalli wannan abun su daina shi.
To nan kuwa, wata babbar kotun shari'ar Musulunci da ke a Kano ta yanke wa Shafi'u Abubakar hukuncin kisa ta hanyar rataya, bisa laifin bankawa wasu masu ibada wuta a masallaci da ke ƙauyen Gadan a ƙaramar hukumar Gezawa. Al'amarin ya faru ne yayin da masu ibada ke tsaka da sallar asuba a ranar 15 ga watan Mayu na shekarar 2024, inda mutane 23 suka rasa rayukansu. A lokacin da aka gurfanar da Shafi'u a kotu a yau, alkalin da ke jagorantar shari'a har Halatul Kuza'i Zakariya ya same shi da laifin kisan kai da ƙoƙarin aikata kisan kai da jikkata mutane da kuma barna ta hanyar kunna wuta. Kotun ta kuma yanke masa hukuncin bulala 100 da kuma bulala 50 tare da tarar naira 1,500, sannan ta umarci a ƙwace babur ɗinsa a miƙa ga gwamnatin jihar Kano domin sayar da shi domin a gyara masallacin da al'amarin ya shafa. Wakilinmu Ado Ɗanladi Farin Gida ya rawaito cewa da yake zanta da manema labarai bayan zaman kotun, Daraktan gabatar da ƙara na jihar Kano, Salisu Muhammad Tahir, ya ce hukuncin ya tabbatar da adalci ga al'ummar jihar Kano.
Alhamdulillah, kusan duk inda aka tafi dai adalci ake nema, kuma masha Allah an samu adalci ga dukkanin al'ummar jihar Kano, domin kowa yana da haƙƙi a cikin abin da ya faru. An ga inda aka yi ta'addanci na aka kashe mutane suna tsakiyar ibada a masallaci aka kashe su. So kuma alhamdulillah, mu dama mun riga mun gama ɓangaren kusan tun bara a Disamba muka gama kes din. So amma tsaiko da aka yi ta samu kan hanya har dai sai yau kotu ta kira mu kuma ta karanta hukunci, a inda kuma dukkanin tuhumar da muka masa guda huɗu babu wadda ba a samu hukunci a kanta ba.
Wadda ake zargi, Hasiya Imam, wadda ke wakiltarsa ta hannun shirin taimakon lauya da gwamnati ke bayarwa, ta roƙi kotu da ta mayar da Shafi'u zuwa sabon gidan gyaran hali da ke Janguza maimakon Goron Dutse.
Alhamdulillah, yau dama abin da ake ta jira kenan, shari'a ta zo ƙarshe kuma an yi hukunci daidai da abin da ya aikata, kotu ta masa hukunci. Abin da yasa ne roƙo saboda shi ma ya gaya mun buƙatarsa kenan. So lokacin da kotu ta nemi me za mu iya cewa, shine muka roƙo a wurin kotu cewar muna roƙo kotu da ta mai da shi Janguza ban gidan prison da aka yi na can tun da an riga an masa hukunci. Abin da yasa baya so ya zauna a wannan prison din saboda dama tuntuni a nan yake, wannan correctional center din kusan shekara guda kenan da aka fara kesin a nan yake, so yana buƙatar ya samu canjin guri. A'a, ba zancen matsala ba ne, nan kaga akwai mutane da yawa, can kuma tunda wanda aka yi hukunci ake kaiwa su ba su da yawa.
Wannan kuwa rahotanni sun bayyana cewa sama da mutane 42 ne da suka hada da ɗan sanda ɗaya da ake zargin makiyaya ne ɗauke da makamai suka kashe a wani sabon hari da suka kai wasu mazauna karamar hukumar Gwer ta jihar Yamma a jihar Benue. Gwer ta Yamma a jihar Benue. A cewar wasu majiyoyi a yankin, harin ya fara ne da yammacin ranar Asabar a unguwar Andona, inda aka kashe sama da mutane 20, ya kuma fantsama zuwa Ahumbe da Tiyohala da kuma Zeobiam kusa da wani shingen binciken sojoji, inda 'yan fashi suka kashe sama da mutane 22. Shugaban karamar hukumar Gwer ta Yamma, Victor Omin, ya bayyana hatsarin a matsayin kisan kare dangi. Shi ma da yake mayar da martani akan lamarin, gwamna Hyacinth Alia ya nuna rashin jin daɗinsa akan faruwar al'amarin, ya kuma goyi bayan umarnin da sarakunan gargajiya a jihar suka bayar na umartar makiyaya da su bar jihar. Nan ma dai akalla mutane bakwai ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin mota da ya ritsa da su a yankin Katsina Ala na jihar Benue. Wani shaidan gani da ido mai suna Tom ya bayyana cewa motar ɗauke da buhunhunan siminti guda 600 ɗauke da kuma fasinjoji guda 15 ta yi hatsarin ne akan hanyar zuwa Zaki Biam. Motar mai ɗauke da rubutun Dangote na tafiya ne cikin gudun wuce sa'a sai ta fada wani rami sannan ta kife. Kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta tarayya, Steve Ayodele, ya tabbatar da afkuwar hatsarin a yau, ya kuma ƙara da cewa tun daga lokacin an gyara hanyar domin ba da damar zirga-zirgar ababen hawa. Nan ko wasu 'yan bindiga sun kashe wani uba mai suna Mimang Lekil a unguwar Kwakwas da ke gundumar Mushere a ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Filato. Rahotanni sun bayyana cewa matar mamacin da 'yar uwarta su ma sun sami raunuka. Wani mazaunin Bokkos, Bishop Ayuba Matawal, ya tabbatar da aukuwar al'amarin, inda ya ce an ajiye gawar mutumin mai shekaru 70 a ɗakin ajiye gawa na Luna da ke Bokkos. Wasu fusasattun mazauna yankin Dingank sun koka sun kona gidaje na al'ummar yankin da ke kiwo saboda kisan. Sai dai wani shugaban matasan Bokkos, Sa'id Adamu, ya yi alawade da matakin da suka ɗauka, inda ya ce babu wata shaida da ta nuna cewa makiyaya ne suka kashe shi. Hukumar gudanarwar babban birnin tarayya ta rufe wani reshen bankin Access da kuma gidan mai na Total da ke Zone 6 Wuse saboda gaza biyan kuɗin haraji na filin tsawon shekaru 34. Haka kuma hukumar ta birnin Abuja ta rufe ofishin hukumar haraji ta ƙasa da ke a Abuja saboda irin wannan dalili. Wasikar da daraktan kula da harkokin filaye Chijioke Nwankuze ya sanya ta sanya wa hannu ta bayyana cewa.
Rashin biyan kuɗin harajin ne ya saka aka ɗauki waɗannan matakan na rufe wuraren. Da take mayar ta martani, mataimakiyar shugaba a sashen harkokin yada labarai Aderonke Atoyebi ta zargi hukumar birnin Abuja da nuna son kai wajen kai farmaki ga hukumar, inda kuma ta ce hukumar bata da wani bashi na haraji da za ta gaza biya cikin shekaru 25 da suka gabata. Jami'ai daga hukumar babban birnin tarayya a ƙarƙashin jagorancin ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike sun rufe hedkwatar jam'iyyar PDP ta ƙasa. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an sun isa filin Wadata Plaza ne da misalin ƙarfe 2:06 na rana a sakatariyar jam'iyyar PDP ta ƙasa, inda suka buƙaci jami'an tsaron da su gana da su jami'an hukumar, amma kafin jami'an tsaron su tuntuɓe su a rufe wurin. Matakin da jami'an suka ɗauka ya haifar da zanga-zanga. Bayan musayar yawu da aka samu na tsawon kimanin mintuna 15, an buɗe ginin na wucin gadi domin ma'aikatan su kwashe motocinsu da kayansu, wanda daga bisani aka sake rufe shi. Wannan matakin ya biyo bayan sanarwar da hukumar ta babban birnin tarayya ta fitar a ranar Lahadin da ta gabata, inda ta bayyana aniyarta na kwato kadarorin da aka ƙwace sakamakon rashin biyan kuɗin hayar ƙasa na tsawon shekaru 10 zuwa 45. A nan kuwa, shugaban asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa na tarayya da ke Dawanau, Farfesa Auwalu Sani Salihu, ya bayyana cewa asibitin yanzu yana bayar da kulawa ga marasa lafiya na kowane lokaci a cikin awanni 24 a wani yunkuri na inganta walwalar masu jinya. Farfesa Salihu ya bayyana haka ne a lokacin wani taron cikar shekaru 2 yayi ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya, inda ya ce adadin ma'aikatan da ke aiki a asibitin ya karu zuwa daga 257 zuwa 440. A cewar sa, an ɗauki ma'aikata na wucin gadi guda 175 domin taimaka wajen gudanar da ayyuka da kuma musanta zarge-zargen da ke cewa marasa lafiya da ma'aikatan lafiya na fuskantar wariya ko tsangwama daga jama'a.
Yadda ake fata in dai aka samu asibiti mai wannan daraja ya zama irin wannan kulawar ake ba mara lafiya, to muna ba da ta. A da akwai dan gunagunin marasa lafiya, amma tun da aka samu wannan ci gaba, marasa lafiya ana ba su kulawa kamar yadda kowane dan adam ya kamata ya samu. Idan ka zo asibiti yanzu, ba wanda ake kwantar da shi ko a ɗaure shi ko a doke shi ko ya rasa abin kwajen kwanciya ko ya rasa abinci. Duk abin da ake buƙata marasa lafiya da aka kwanta a nan gurin, kusan za mu ce alhamdulillah suna samu. Mun yi tsari da yake cewa ba wani mara lafiya mai irin wannan matsala da zai zo wannan asibiti a ce mai ya tafi ya dawo. Za mu iya cewa yanzu ba a kawo mutum a kwantar da shi a ce ya yi wata da watanni. Yawancin marasa lafiyan mun an kwantar da su, in sun daɗe wata ɗaya ne, wata 2, sun tafi gida.
Wakilinmu Bashir Faruk Durmi Iya ya rawaito cewa shugaban sashen magunguna na asibitin, Pharmacist Aminu Haruna Muhammad, ya ce an shawo kan matsalolin da suka shafi magunguna cikin shekaru 2 da suka gabata.
Magunguna ne suke da tsaro a kansu, magunguna ne waɗanda ana abusing ɗinsu. Miyagun ƙwayoyi kake gani ake sha a waje, ake maye, ake abin da ba daidai ba, a kasariyar magungunan wannan asibitin ne. To an yi su ne domin a sha su bisa ka'ida, a bisa sharaɗin likita, amma wasu suna amfani da su ta hanyar da bai kamata ba. An yi su wannan bayan da za a yi baka magani sai ka kawo cikakkiyar takardar asibiti wadda take cike da cikakkun ka'idoji na takardar. Sannan kuma in mun ba in wacce za mu baka ka tafi da ita ne, kuma wacce za mu riƙe a hannunmu ne domin ka riga ta riga ta gama maka amfani. In an ce a baka magani na wata ɗaya ko na sati 2, za mu baka na wata ɗaya ko na sati 2 ne. Idan mun baka ainihin maganin da takardar ta ce, to za mu raba ka da takardar, ko kuma za mu yi wata alama akan takardar cewa to wannan takardar ta tashi daga aiki. So muna ba da magani daidai da abin da likita ya shari'anta.
A nan kuwa, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta yi alawadai da kisan da wani jami'in 'yan sanda ya yi wa wata ɗalibar sakandare a garin Ibadan na jihar Oyo, inda ta bayyana al'amarin a matsayin mummunar asarar rayuwar matasa da ba za a lamunta ba. A wata sanarwa da Comrade Oladimeji Uthman, babban darakta mai kula da harkokin mulki da tsare-tsare a shalkwatar ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ya fitar, ƙungiyar ɗaliban ta yi turi da al'amarin da cewa lamari ne da ke nuna gazawar tsarin 'yan sandan Najeriya. Ƙungiyar ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da kuma hukumar kula da ayyukan 'yan sanda da ministan harkokin 'yan sanda da kuma gwamnatin tarayya da su gaggauta ɗaukar mataki akan rundunar ta 'yan sandan Najeriya. Ƙungiyar ta kuma buƙaci da a gaggauta korar jami'in da ya yi sanadin mutuwar ɗalibin.
Tare da gurfanar da shi a gaban kotu, tare kuma da yin kira da a yi adalci da bayar da diya da ta dace ga iyalan wanda abin ya shafa. Dattawan babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar nan PDP na wata ganawa a Abuja domin yanke hukunci ko za a yi taron kwamitin zartarwa na ƙasa da aka shirya gudanarwa ranar Talata ko akasin haka. A baya dai an shirya cewa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar zai fara taro a yau Litinin, sai kuma taron kwamitin amintattu, sannan gwamnonin PDP su gana kafin taron dattawa da za a yi da dare gabanin taron majalisar zartarwa da ke tafe. Sai dai lamura sun canza baya da jami'an hukumar gudanarwar birnin tarayya suka rufe shalkwatar jam'iyyar ta ƙasa da ke a Abuja bisa umarnin ministan Abuja Nyesom Wike. Ana sa ran taron zai tattauna kan rikicin da ke ci gaba da addabar jam'iyyar tare da yanke hukunci kan ko taron zai gudana ko za a ɗage shi. Gwamnonin PDP da